Ni dai ban ga wani magani da yake gyara hammata ba kamar ruwan lemon tsami. Ban ga wani magani da yake saurin kashe ƙuraje ba kamar ruwan lemon tsami. Ban ga wani magani da yake gyara fata ba kamar ruwan lemon tsami. Yanzu mutumin da yake da ƙuraje a fuska, fuskarsa ta yi ƙuraje, fuskarsa ta ƙi smoothing, da za ki ɗauki ruwan lemon tsami haka, kalli ki ga, ko ka kalli ka ga wasu ƙuraje sun dame ka haka, ka bi ka goggoga ko ina, ko ina, ko ina haka. Amma kar ka bari ya shiga ma ido, dan wallahi da zafi. Akwai acid da yawa a cikin ruwan lemon tsami. Nan ka matsa, nan, nan, duka ko ina. In ka ga dama sai ka, in ka matsa sai ka mai haka nan. Kuna gane ba? In ka matsa, yanzu zan zo in goga muku yadda ake goga hammata. Amma ita hammata ba zan fa buɗe ta a kyamara a kalla ba, zan dai yi ta a ɓoye ne. Duba, ruwan lemon tsami yana ƙara fata, yana ƙara kyawun fata. Amosani na ka, wani dandruff, duk wanda yake fama da matsalar dandruff, wannan da za ka samu ruwan lemon tsami kan nan naka ko ina, yadda ka ga ina yi ɗin nan, ka riƙa gogawa duk wani ƙuraje ke ko kwarkwata ce a cikin kanki, in kika goga ruwan lemon tsami sai ta gudu. Amma fa idan da amosani ko ƙyasbi ko makero akan yayin da kike matsawa, akwai zafi da zaki ji. Yayin da ka matsa wannan ruwan lemon tsami a kanka baka ji zafi ba, to wallahi ka gode wa Allah, kana da ƙarancin amosani a kanka. Daga nan wajen ina gamawa, na gaya muku hammata zan buɗe. Idan na buɗe hammatan nan, ita ma wato in fara goga mata, kuna gani yadda ake yi. Amma saboda akwai yara da yawa, ba zan wage hammatata a kyamara kuna kallo ba. Haka nan mace za ta iya sawa mararta, namiji zai iya yin aski, matse matsinsa, ya goga, ya gurza, ya gurza, ya kamo ko ina matse matsin, duk wani wari, wani dauɗa, wani ɗoyi na gaba duk zai tafi in ka sa wannan ko kika sa wannan. Masu kallo da sauraro, wannan kaɗan daga cikin magunguna wanda muke kawo muku masu amfani, wanda muka gwada muka ga tasirinsu insha Allah. Bari in buɗe idon nawa, kar a ce ko lemon tsami ya sa na makance. Bayan na goga shi yanzu kun gani na ɗan bashi ya bushe. To a nan wajen na ɗan ji wani kaikayi kaikayi, subhanallah. To ba kai kai ko ni ma dai da amosanin ya kama ni ne kai. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To duk inda ka ji zafi, ƙururus ƙururus yake cinye cuta. Bayan na wanke shi a fuska, amma kar ka bari ya shiga ma ido sosai. Idan ya shiga ma ido, zai iya sa idon ka ya ja tsawon minti 5 kafin ya dawo daidai, ko ya hawaye. Duk inda zaka shafa, ka shafa, banda ya shiga cikin ido. Yanzu bari in buɗe idon nawa. To alhamdulillah, gashi na buɗe idon nawa. Yanzu dan Allah, ban wanke fuskata ba, amma in ka kalli fuskata zaka ga tana maiƙo, tana ƙyalli sakamakon lemon tsami. Ga masu magungunan gyaran gida, istimna'i, matsalar hawan jini, ciwon ido da sauransu, sai magana 081 461 30 30.